Yahaya Masussuka dai sun daɗe suna iƙirarin cewa bin Alƙur'ani zalla shi kaɗai ne ka iya haɗa kan al'ummar musulmi ba tare da rarrabuwa ba, sai kuma ga akasin haka a cikin aƙidarsu. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, wani ɓangare ne na masu aƙidar Alƙur'ani zalla waɗanda suke ibada akasin yadda su Yahaya Masussuka suke gudanar da tasu. Hasali ma sun ce ibadar da su Yahaya Masussuka suke yi sun samo ta ne a cikin hadisan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ba sauran kuma wani bayani akan
To anan malam, za mu so kai mana ita a aikace bayan kai mana ita a karance.
To ita ce sallah. Gama alwala, za ka yi fuskanci inda ɗakin Allah yake, mahudar rana, sai ka tsaya a tsaye, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da duk wani irin yare da za ka yi, ko katafanci ne, dan na san shi ɗan Kaduna kabilar da ya fi jin haushi kenan. To ko kai baka tafe ne da yaren katafanci, Allah ya saka musulunta, ka ce za ka bi Qur'ani da yaren ka, za ka roƙi Allah. Idan ka roƙe shi, ka roƙe shi, ka roƙe shi, shine idan ka gama, ka roƙa, ka roƙa, ka roƙa, sai ka durƙusa, shine ruku'u. Isjudu shine ka sa goshinka a ƙasa. Daga yayin da ka ɗago da ka ɗaga goshin nan, ka idar da sallah a cikin Alƙur'ani iya gurgudan bakin fahimtar mu. Amma idan da akwai gyara a bayanan da nake yi, akwai sauran malamai. Mu ba mun ce mun fi kowa iyawa bane ba, kuma mun ce lallai lallai haka bane. Ka bincika ko ka gane daidai nake yi ko ka gane ba daidai nake yi ba. Shine kawai iya bayanin da zan yi a matsayina na wanda ya fahimci yadda Allah ya ce ai sallah a Qur'ani. Sai inda gyara, ba malam ba ma, duk wanda yake da ikon ya sa baki ya mana gyara, muna neman gyara gab, wallahi akan gabar inda muka ga gyara muke za mu ɗauka.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da
Akwai shi yayi irin abin da yake gani shine sallah. Wato shi malam abin da yake nuna shine duk sallar da ake yi ta duk duniya gaba ɗaya kuskure ake yin ta, sai wannan tashi da shi ba Balarabe ba, ba wannan ba, ita ce wai a yi ake yi daidai. Kuma ita ce in na ƙara fahimtar shi, bari in ƙara yi don in na gama sai ka ce daidai ne yadda ka ce ita ce sallah. Farko za ka ambaci sunan Allah. In ka ambaci sunan Allah da kowane yare, ka ci kaman ko bismillahi haka, daga nan sai kai addu'a. In kai addu'a, addu'an nan da Hausa za ka yi ta ko da wani yare, ka ce kamar ina neman kuɗin cefane, ya Allah ka bani kuɗi in je kasuwa in yi cefane kaza da kaza. Daga nan in ka gama wannan addu'o'in sai kai kneel down. Ruku'un da muke yi irin wannan, ya ce kuskure ne, haka ne? Wannan har kwanaki ka ce inhina'i muke yi.
Inhina'i.
Inhina'i, inhina'i.
Kama gwiwa.
Eh, shi kuma Allah karra ya ce wa karra raki'an, ya faɗi da gwiwoyin shi, shine haka. Kneeling down kenan, shine wanda ka fahimta.
Allah ya saka mana
Wanda Qur'ani ya zo da shi.
wanda Qur'ani ya zo da shi.
Ba wai ya fahimta.
Amma wancan wanda muke yi ba daidai bane.
Allah ya saka mana malam.
Inhina'i muke. Sannan sai ya ce sujada kuma za ka yi ta sai kai haka da goshi. In kai wannan ita ce sujada, ya ce da goshi ake yin sujada, ya ce a Alƙur'ani. Duk da zan zo in mai tambaya, ba inda aka ce a yi sujada da goshi a Alƙur'ani, ba haka bane. An gane? To daga nan in kai sujada shikenan ka gama sallah. Haka ne? Haka kake yin sallar ka. To kun ga abin da dama nake so in summarizing.
Allah ya saka mana alheri.
Kaga yanzu ya abin ya fita. To yanzu sai mu koma bayani, shin wannan sallar da ita ce sallah? Shi kanshi zai kuma zo daga baya ya warware kanshi da kanshi akan irin wannan a cikin Qur'anin ya ce ruku'u.
Qur'ani za mu tambaya.
Bari mu ɗan yi wani bayani kaɗan da Hausa wanda za ku iya ganewa sosai. Matsalar shi ne malam bijin Larabci, shi ba Balarabe ba ne, kuma tsakani da Allah mustawan shi na karatu na Larabci ba fa koyon Larabcin ne ba. Kawai abin da ya sani 'yan kalmomi, kamar da Hausa ne mutum ya ɗan jiji Hausa kalmomi haka. Akwai wasu Hausar da in ba ka ji Hausa sosai ba, ba za ka iya ba. Kamar in ce malam kama kanka, me nike nufi? Wanda bai ji Hausa ba sosai zai fassara da cewa kamawa kai, sai ya kama haka. Amma haka ake nufi? Ka natsu. Haka idan na ce mu ɗaga ƙafa, wanda bai jin Hausa me zai ce? Zai ɗaga ƙafar shi haka. Amma kai me ake nufi? Mai sauri ko kuma Mu ɗaga mai kafa, misali mu ɗan jinkirta.
Ana wani abu a Ɗan jinkiri.
To su abin da ya ba su matsala shine ba su gane larabcin ba, ba su koya ba, sai suke fassara kalma da kalma. Ka gane direct translation, abin da ake cewa da turanci. Kamar yanzu kuma ba a ma yare haka ba. Yanzu na ce gabana ya faɗi, shi a yanda malam ya ce wai karra raki'an, wai dole sai ya zama akwai faɗi, tunda karra Allah ya ce. Su Larabawa sun fahimci cewa ruku'u shine me ka yi wannan sunkuyan, shine karra raki'an, shine ruku'un. An gane? Shine ruku'u. To sai koma yana fassara musu kalma da kalma, wai tunda an ce karra ya faɗi, to dole akwai faɗi, shine ya zama kneel down kenan. To wannan kana fassara kalmomi ne na abun nan. Yanzu na ce gabana ya faɗi, me nake nufi? Na ji tsoro. To amma a wanda bai jin Hausa yana iya fahimtar cewa in ya kalmomi yake dan ji sai ya ce, "Tsaya tsaya ka ji, gabana ya faɗi, gabana ya faɗi, na tsorata kenan.
Wannan fa ba fahimta muka zo yi ba. Ka yi mana bayani.
Amma wanda bai ji zai ce gaba ya faɗi ƙasa kenan. Haka ake nufi? Kaga wanda bai jin Hausa kenan. A turanci ma an ka ce yanzu za ka fassara direct translation Hausa, ka ɗauko turanci ka riƙa fassara ta, za ka ga abin bai baka ba. In na ce mun sha kwana, me muke nufi?
We bend a corner.
Mun to yanzu kai za ka iya cewa we drank a kwana?
Corner, no.
A turanci?
Zai.
Kaga rudu za ka yi, saboda su turawa ba haka suke yi ba, haka suke faɗa ba. Ko in a larabci ne ka ce, oh, sharabnal malwa, mun sha kwana. Kaga wannan baka iya abin nan ba. To abin da ya faru kenan. To bari in ɗauko maganar ruku'u da sujada ta yadda zai gane cewa dole ma zai samu rudani a kai. Misali, Allah da ya ce karra raki'an ɗin, su Larabawa sun yadda akan cewa karru shine inhina'i da muke yi, shine duk duniyar Larabawa ake yi a duk duniya. Kana ji inda a ce ruku'un nan ba daidai ake yin shi ba, a ce duk Larabawan duniya ba su yi inkari ba, sai malam wanda baya jin larabci sosai, wanda kuma ba ma ba laraban ba ne. Ai wallahi tun daga can za a fara samun gaddama, ba a yadda wannan ruku'un inhina'i ne ba. To ka gane? To in muka yi irin wannan fassara kalmomin, to mu dawo kan sujada. Sujadar da kake yi kace a yi a goshi, ba inda Allah ya ce a yi sujada a goshi, babu wannan. Shi Allah cewa yakiruna lil azqani sujjadan, yakiruna lil azqani, suna faɗi lil azqani. Bari in kwatanta muku sujada irin ta Qur'ani din idan ya gane bai gane larabcin ba kwata kwata. Yakiruna lil azqani, suna faɗi ta haɓa. Azqan shine, ka je ka duba duk kamus, mai azqan? Haɓa nan. To suna faɗi ta haɓa suna sujada. Haka shine sujada a Qur'ani, ka faɗi ta haɓa, ba inda aka ce goshi. Haka waje tunda irin fassarar da yake yi kalmomi, abin da yasa na kama dogon bayanin can na baya kenan, cewa kai baka iya larabcin ba, kalmomi kake ɗauka ka ɗan sassan su haka, tunda an ce kaza to kaza kenan, to kaza to kaza, kana hahaɗawa. Wannan kuma kuskure za ka yi ta samu barkatai. Ba a ɗaukan yare na wasu a riƙa ɗaukan mai kalmomi ana fassarawa.
Time ɗin shi ya tafi.
Wannan ba akwai idioms, akwai proverbs, duka kowane sai an tuntuɓi masu yaren. To duk duniyan masu yare sun ce ruku'u shine wannan. Duk larabawan duniya tun daga zamanin Annabi har yanzu ba wanda ya taɓa cewa wai kneel down shine ruku'u, sai kai. Kai ba balarabi ba, mu riƙa mu kan adalci. Kai ba baka ji ka koyi turanci larabcin nan ba. A cikin Qur'anin da kake mata magana, wallahi ayoyin nan da dama ba daidai kake tarkibin su a larabci ba, na rantse maka da Allah. Sai dai ba wannan muke magana ba. Wallahi ba daidai kake karanta su ba, dan na san kaman baka karance shi da tajwidi yanda ya kamata ba. To ya za a yi ka zo ka canza fassara ta Qur'ani ta abin nan, wai ka riƙa wai kana cewa kana fassara kalmomi? Waye ce kai haka? Qur'ani fa yana da girma, ba a sa wasa a Alqur'ani. Dole ne sai ya zama ka iya, ka dandake, ka je kai. Larabawan kansu suna zuwa koyon larabci, wanda fa aka haifa da larabci, saboda yana da wasu ƙawa'id. Su kansu larabawan su rubuta ƙawa'id. To kai baka karanta duka ba, nahu na ɗaya ba za ka iya karanta ba, kuma ka zo kai ta rigima kan irin wannan, saboda Allah fa.
Bayani ya ce fassarar da na yi ba daidai ba ce.
Ba kuma haka ake nufi ba. To mu kuma dama ai masu neman gyara ne dama da mu da ku dukanku. So a sallar da na yi da ayoyin da na kawo da larabcin da na yi da Hausa na, ina son malam ya mun gyara ni, iya kai ɗina kenan. Ayar da na ja ya ce ba haka ba ne, ga abin da Allah yake nufi. Ko ba gaskiya ba ne? Shine za a gane. Ko kuma sai ya kawo mana ita sallar tashi, ya tabbatar da mutanen duniya Ƙur'ani aka same ta koko a wajen Ƙur'ani, don wasu ba su sani ba, ba su san a wajen Ƙur'ani take ba wannan sallar da suke yi.
Kuma yi larabcin.
Mu abin da muke so a gane kenan.
To, yanzu ana so ne in yi magana yanzu?
Eh, bismillah, akan kallon.
Kaga dai nan a aya ta nawa? Aya ta 106, Suratul Isra'i, cewa Allah ya "Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladzina utul ilma min qablikum iza yutla alaihim yakiruna lil azqani sujjada." Suna faɗi suna sujada lil azqan, da nan a da nan suna faɗi ta nan suna masu sujada, su waɗanda suke da imani.
Suwa kenan?
Sujadar Ƙur'anin bata ce a goshi ba ne. Amma shi yasa na ce maka asali asali shine masu yaran ake buƙatar su yi bayani. Akwai karin magana a cikin abu, akwai kaza, duka irin wannan, kamar yadda na dinga kama Duk irin yanzu su yanda Laraba an kaje tafsiri, sai da na duba Ibnu Kasir ne da me da sauransu, wannan ayar sai suka ce abin da ake nufi shine dai sujada da goshin.
Wannan karin magana ne.
Amma a nan in kalma kalma yadda kake yi, karra ya faɗi, raki'an yana mai ruku'u, don haka abin da muke yi sunkuyo muke, ba faɗi muke ba, kneel down, kneeling down shine ruku'u.
Malam.
Dan Allah ya kenan, ka tsaya ina zuwa, kana ji? To ita ma wannan in dai irin wannan fassarar da kai ma ruku'u ce, to ita ma dole kai ma wannan ayar, tunda ba ruwanka da fassarar kowa da malamai.
Malam ya take?
Yanzu ina ne aka ce ka yi sujada da goshi? Ɗauko ayar ka ce jaba ba shine goshi ba, kawo ayar da ta ce a yi sujada da goshi.
Irka ya ce. Irka ya ce Wasjudu.
Wasjudu. To sujada da goshi shine na ce nan Allah ya ce ya kiruna lil azqani sujada, suna faɗi ta nan ne, shine na ce ma haka za a yi sujada.
Ai mu ba
To ya ce tarehu ruka'an kuma sujjada.
Eh, sujadar ɗin sujadar yaya?
Ba akan wannan ayar muke magana.
Tsaya malam, sujada na ce maka yadda kuke yi, yadda kai ma ka ce mana ruku'un mu ba daidai ba ne, duk da duk duniya Larabawa da waye sun yadda cewa ruku'un da muke yi shine ruku'u. Hujjar ka shine Allah ya ce karra raki'an.
Ba karra raki'an muke kai ba.
In aka ce karra raki'an, tsaya.
Ba akan ta muke ba.
Ya faɗi, tsaya, ya faɗi yana mai ruku'u.
Ba Dauda ba. Eh?
Ya faɗi yana mai ruku'u. Don haka ruku'u ka zo ka ce kneel down ɗin da muke yi haka, wannan ihina'i da muke yi kuskure ne, duk da su Laraba sun fassara da cewa karra raki'an ɗin nan shine haka.
Kama To a ina Allah ya umarci Annabi Muhammadu haka?
Faɗi shine haka. Kana ji?
Shi fa abin da muke nema.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji. To ai shine da ka zo sai ka ce ba haka ake yi ba.
Ya ake yi?
Haka ake yi. Kneel down ɗin nan shine ruku'u, saboda karra da Allah ya ce Qur'ani kake bi kalma da kalma.
Kai kuma
To tunda haka ne, ni ma sai na ce ma to kai ma sujadar da kace kana yi da goshi, ni ma ban yadda da ita ba. Ga yadda Allah ya ce yakiruna, suna faɗi, lil azqani, ta nan haɓa, sujjadan, suna masu sujada. Shi ne cewa
Malam, ba akan fa ayan muke ba.
Matsala ne fa. Ƙur'ani Allah ya ce Ƙur'anan arabiyyan ghairi
La'allakum ta'qilu.
Littafi ne na Larabci. Wanda ya kamata ya fassara Ƙur'anin nan wallahi shine wanda ya je, ba wai ba ma Balarabe ba, don Laraba nawa suna jin Larabci amma suke zama sai dai a koya musu. Saboda me? A Larabcin ma sai ka goge, ka san ka'idojin shi, ba wai Larabcin kan hanya ba.
To gogaggun muke so su gyara mana.
Ana ji? Kana ji? Kana ji? To dole ne ya zama sai ka iya Larabcin tukun. To in ya zama baka goge a Larabcin ba, ashe kaga za ka yi ta fama da samun matsala na fassarar.
Kuma da rarrafe da faɗuwa yaro ke tashi ko?
Kuskure ne kuma ba a ce ba a ce kai haka ba, kuskure ne, kamar ganganci kake ma littafin Allah.
Gyara abu.
To shi yasa da sai nake gyara muku.
Kai ka kawo kamar
Me ka gyara?
Kana ji? Da na gyara kai ka ce za a yi sujada da goshi, haka ne?
Kai ka kawo kamar
A fassarar da ya gani
A fassarar da ka gani a Qur'ani, kuma ka ce ba abin da za a bi sai Qur'ani. Amma ba'at Kun san dai mun fara magana ne akan sallah saboda muhimmancinta da girmanta, har nake ce muku sallah, duk rukunan musulunci in ka cire kalmar shahada da sallah su ne kullum, amma duk sauran wasu zaka ma iya ka zo duniya baka ma yi ba. Kamar azumi, zaka iya ka zo duniya ka fita baka yi shi ba saboda baka da lafiya ko wani abu haka, amma sallah zaka ci gaba da yin ta kullum saboda muhimmancinta. Hajji shi ma haka, sai kana da kuɗi. Zakka sai kana da kuɗi. An gane? Sai yasa muka riƙe sallah, har na ce za a biyo zakka a baya, amma yanzu ba mu gama sallah ba saboda muhimmancinta. Ko da mun cinye duk lokacinmu ko an ƙara lokaci, sallah ta fito abin nan. Kuma tun farko na ce muku ba zai taɓa yiwuwa a yi sallah a Alƙur'ani ba, dole sai ka warware kanka da kanka. Ba haka na ce ba? Haka na ce in ba ku manta ba. Na ce amma in ka hada da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, tunda dai Annabi ya fara sallah aka ga yadda yake yi, ake ta yi, ake ta yi, aka rubuce ko ba a rubuce ba ma, yadda ta zo mana ba komai. An gane? Shi yasa ko saɓani ba a samu. Na ce kuma an rubuce mana. Sai mala ya ce sallan nan ba haka ake yin ta ba. Sai ya zo ya tashi wata sallah, har sai na ƙara maimaita ta. Na ce yanzu haka kana nufin haka Annabi ya yi shine ka yadda da ya yi ɗin nan dai ruku'u, ya ce kuskure muke, ruku'un da muke yi haka ɗin nan kuskure ne, sai dai mu dinga yin kneeling down, ya mu faɗi ta gwiwa, saboda Allah ya ce karra raki'an, karra ku faɗi. Akwai kalmar faɗi a cikinta, ya faɗi yana mai ruku'u. To mu abin da muke yi in hina'i muke yi, sun kuyo muke, ba faɗi ba. Na ce to kai ne baka fahimci larabcin ba. Su Larabawa sun fahimci cewa karra raki'an ɗin nan shine wannan sun kuyo da muke yi. Sai na ce to tunda haka ne ina so lokaci ne na ne zan ci zan baka. Sai na ce to tunda haka ne, shi ma sujadar da muke yi nan nake so in kai, sujadar da kake yi ka je ka ce ai sujada, sai kai sujada da goshi, haka ka faɗa. Har ma na ƙara maimaita ka ce haka ne. Na ce to babu sujada a goshi a Ƙur'ani. Kawo inda Allah ya ce ai sujada da goshi, tunda ka ce ruku'un da muke yi kuskure ne kuma wai an canza shi, haka ka ce. Sai na ce to sujadan ma kai ma da ka zo kai ma sai dai kai irin sujadar da Ƙur'ani, tunda an ce a tsaya a Alƙur'ani. Kai ka ce da goshi ake, ni kuma na ce Ƙur'ani ba da goshi ya ce ba, nan ya ce a yi. Yakiruna lil azqani sujadan, suna faɗi da haɓa nan suna masu sujada. Saboda haka yanzu ka daina yin sujadar yan hadisi, shine haka ta hadisi ce, kamar yadda ka daina ruku'un masu hadisi kake faɗuwa ta abin nan, sujada ma ita ma yanzu in ka zo sai ka dinga yin haka, za ka iya yi, ba za ka iya yi ba. Shine lil azqani, yakiruna lil azqani, gashi ayar Qur'ani ce, yakiruna lil azqani, yace me? Sujjadan, suna masu sujada. Tunda kalmomi kake fassarawa na Qur'ani, ita ma sujadar da kace da goshi, fito da ita a goshi. Babu, nan ake sujada da shi, shi ne sosai, shine azqan din. Ai ka duba azqan, duk ka je kalmar azqan haka za ta gaya ma haɓa, haɓa ina ne haɓa? Ba nan ba shine. To ka riƙa yi da haɓa. Ƙur'anin da ka ce kar a fita kwata-kwata a cikin shi, Shi ya ce a yi haka, ya ce sujada ka daina yin ta da goshi, ba da goshi ake yi ba, da haka ake yi, da haɓa ake yi.
Shi ne ya ce a haka.
To me abin yi? Ba abin da na fara da shi ba kenan. Na ce wallahi sallah ba za ta iya yiwuwa a Ƙur'ani ba. Wannan fa ba mu je zakka ba.
Sai a wannan
Sai an haɗa da yadda Annabi ya yi, shine a aikace yi. Kana so ka ce min Annabi ya yi sallah? Ai lokaci yayi ko? Kawo min a Ƙur'ani inda Allah ya ce sa goshi kai sallah. Ka ce a goshi ake sujada, to kawo min inda Allah ya ce ya ja'una jabhatahu kamar Ko ya kiruna jabhatuhum sujadan.
To malam, mun gode.
Kaga Allah ba jabha ya ce ba, goshi ya ce ba, a azqan ya ce, zakan ya ce. Zakan shine wannan. Kai kawo.
Ta ce Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku inda suka yadda, na kawo ayan nan, irka ku durƙusa, isjudu, ku sa goshin ku, isjudu, ku sa goshin ku a ƙasa. Fassarar da na malarabcin kenan, sai malam ya gyara mu in ba haka bane. Kaga wacce aya shi ya kawo ta da bayanan da ya shi ya kawo ta, amma ni na ce kuma ma na ƙara da wata, na ce tarehu ruka'an, zaka gansu a ruka'i a durƙushe, sujjadan, suna sujjada.
Kowa ya ji na yi bayanin Na zaƙulo daga cikin abubuwan da na ce kuskure ne, na ce maganan sujada.
Na duk mun gamsu da wannan.
Kai ka ce goshi, na ce babu kalman goshi a Ƙur'ani, a yi sujada da goshi, babu wannan. In akwai sai ka faɗa.
Idan za mu yi amfani da misalai.
Ka ji, ba misalai ba, sai na ce maka Shi Allah gashi Ka ji, sai na ce maka wani ba yanzu
Kamar yadda ya kawo misalin shi. Muna da dama, amma ba mu yi ba. Ka ce
Qur'ani zai karanta.
yanzu Wannan Qur'ani na karanta, Allah ya ce ya kiruna, suna faɗi, lil azqani, ta haɓa, sujadan, suna masu sujada. To shine na ce in za a riƙa sujada, in dai ta zallan Qur'ani ce, to ta ne ya kamata a dinga yi. Dai an tashi dai babu aya da ta ce goshi karara.
Babu, babu.
Mun yadda.
Sai dai maganan nan
Za mu bincika.
Ta tabbata.
Ai, mu ba mu ce ba mu yadda ba kuma ba mu ce ƙarya ba.
Ta tabbata.
Ta tabbata babu.
Ta tabbata babu.
Na fara kawowa shi ma na ce wasalatul wusta, dan shi cewa yayi ba la'asar.
Eh, babu.
Sai na ce
Ba mu ma yi bayanin lokutan sallah ba, ba a bani na yi ba.
Eh, a to ko kwanaki ka faɗa cewa yi wa sallah in ka ɗaga ka fara sallah ko yadda ya ce wa zakara marabbihi fa sallah, kaga ya ambaci sunan Man tazakka.
Ba na yi ba. Ayoyin nan Ada ablaha man tazakka. Yawwa.
Wa zakara asma rabbihi fa salla. To ni a matsayina da Allah ya ce in bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai yayi sallan da ya zo da ya ambaci sunan ubangijin shi sai ya ce Allahu akbar.
Gaskiya ne.
Duka duniya haka ta tafi a kai. Kai kuma sai ka ce wai za ka iya faɗan wani sunan Allah daban.
Sai yayi yaya.
Ai Allah ya san da sunayen shi, amma shi dai annabi a yadda muka sani yana faɗin Allahu akbar ne. Kana ji, shi a wurin shi zaka iya cewa in zaka fara sallah ka ce bismillahi ko wani abu daban. Wannan naka ne. Kuma malam dama ya ce akwai abubuwan da in ka gama bayananka, ni alhamdulillah alal akalla ina da duk musulman duniya sun goyi bayana akan sallar da nake yi. Kai kuma har larabawan da aka saukar da Qur'ani, har dangin annabi, har waɗanda jinin shi ne ma yanzu duk haka suke yi. Kai kuma ka ce duk kuskure ake yi. Ka gane? To aka gaban da matsala.
Saboda ya ce kitaban Ce makuta.
Maganar kuma karanta Qur'ani a cikin sallah, wannan akwai shi.
A ina?
A abin nan shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqra ma tayassara min alquran.
Ina?
A sallah yake magana, ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulisay al-layli wa nisfahu wa ta'ifatun min allazina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar alima an lan tusuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-quran wa aqimus salata wa atuz zakata. Ci gaba da tsaye da sallah, ku ci gaba da bada zakka. Ya faɗi wasu abubuwa. To ni a wannan ayar Allah ya ce faqra ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya samu alqur'ani. Sai yasa muke karanta Qur'ani, kuma annabin haka yayi.
A wajen sallar.
Kana ji, a wajen kana ji.
Tambaya kwa a bayanin da kai, ya ce fa qara'u, ya dinga karanta alqur'ani Wa kuma a ƙi musalata, kamar ka ce a ƙi
sannan ya tsaye da sallah.
Wawun ɗin nan tabi'iyya ne ko bayani?
ina zuwa da Allah ya Ina zuwa malam da Allah.
Wannan ba atufu ne koko?
Ai in na gama sai kai mun gyara. Malam, in na gama sai kai mun gyara.